الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا هذا المحضر والتعب في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Lahadi, muna 4 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ce daidai da 12 ga watan 5 na miladiya shekara ta 2024. Cikin wannan babbar mu'jiza ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda muke dubawa, a mafi ƙarancin abin da muke so masu bibiyar Ƙur'ani ya zamana suna kai, mutum yana karantawa yana jin abin da nasoshin suke faɗa gwargwadon fahimta. Wannan ce ta sa muke duba waɗannan surori. Muna cikin wannan sura ta Suratul Baqara, za mu tashi kan aya ta 249. Amma a jiya karatun da muka yi a jiya lokaci ya cin mana ƙwarai da gaske, akwai izina da ƙarin bayani a ciki tun da kan aya ta 246. Ita ayar Allah yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama halin bani Isra'il. Wato kullum zaka ji ana ambato bani Isra'il. In aka ce bani Isra'il ana nufin Ahlul kitabi, ko dai Yahudawa ko Nasara ko dukkansu. ‘Ya'yan Isra'ilu ake kiransu. Shi Isra'ilu ɗin kamar da muke faɗa a kullum, Annabi Yaqub shine Isra'il, fassararsa Abdullahi, bawan Allah. Shi yasa ko da Yahudawa suke cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne, Nasara suke cewa Annabi Ibrahim ba Nasare ne. Allah ya ce ma kana Ibrahim Yahudiyan wala Nasraniyan. Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne ko ba Nasare ba ne, bai san ma Yahudanci ba, bai ballantana Nasaranci kwata-kwata. A to ai sai da Annabi Ibrahim ya rayu ne ya samu ɗansa Annabi Ishaqa. Shi ko Annabi Ishaqa ai bayan ma Annabi Ismail aka same shi a bisa rinjayen ruwaya mai ƙarfi musamman da soshin Alƙur'ani. Da saboda haka Annabi Ibrahim da ya haifi Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ya haifi Annabi Yaqubu. To Annabi Ibrahim shine kakan Annabi Yaqubu. To kuma ya za a ce shi Annabi Yaqubu da ya zama shine Isra'ilu, kuma Annabi wato da ya zama Isra'ilu, kuma su ƴaƴan bani su ƴaƴan Annabi Yaqubu da jikoki a cikin su aka samu Yahudawa zamanin Annabi Musa, aka samu Nasara a zamanin Annabi Isa. Waɗannan ƴaƴan jikoki da su taɓa kunne. To Annabi Ibrahim ina ma haɗu da jikan nasa ma na farko, ballantana kuma jikokinsa. Kaga Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, Annabi Ibrahim ba Nasari ba ne, bari dai yana kan tafarki ne ɗoɗar na kalmar la ilaha illallah. Saboda haka Allah yake ta gaya maza Allah tarihin Yahudawa da Nasara bani Isra'ila, saboda an ba su ilimi kafin bayyana zuwan manzon Allah. Ba amma ga kuma yadda suke cewa ainihin annabawan nasu na fi tambaya ta kurewa, fi tambaya ta ta'annaci, ta neman ba za su yarda ba. Mun ji dai yadda ma suke ta gwagwarmaya da Annabi Musa ma, cewa sai sun ga Allah ma a fili, sun kuma su yarda ma Annabi Musa ya ga Allah fa magana da Allah ba. Don mun karanta wani a cikin Suratul Baqara. To a nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake kawo manzo Allah irin wannan, ya ce ya Rasulullah, ai ka gani istifami ne ta kariri, ka ga wasu tawaga, wasu manyan mutane ne daga cikin bani Isra'ila. Shine ayar da muka karanta a jiya, ga sanan da Hausa. Ai ka ga wasu tawaga daga cikin bani Isra'ila bayan wafatin Annabi Musa, bayan an gama gwagwarmaya da Annabi Musa ya sha wahalar su, Ya yi muƙasa to ba ma ya bar su, duk annabin da aka turo musu ma haka suke ta kalubalantarsa, haka suke ta kalubalantarsa. Shi za Yahudawan yanzu dan mun ga sun yi fitina, sun yi wato kakkashe mutane, tana ta abubuwa na cutar da duniya, ba farau ba, kakannin kakannin su haka aka dinga shan wahala da su. Saboda haka bayan Annabi Musa kenan, kamar yadda Allah ya faɗa. To bayan Annabi Musa, a mafi kaulin magana, duk da yake Annabi Musa yana da ɗan rakiya Yushau, kuma Yushau ana lissafa shi daga cikin annabawa. To shi aka tambaya annabi Yushau ko kuma wanda ya zama na annabi bayan tafiyar Annabi Musa, domin daman Annabi Haruna ya riga Annabi Musa rasuwa. To bayan Annabi Musa ya tafi, annabi Yushau ne ya zama annabin da aka tambaya ko kuma annabi Shamuilu, domin akwai annabi Shamuilu, annabi ne, suna ne na Bani Isra'ila. To mafi rinjayen maganganu shi annabi Shamuilu aka tambaya. Shi ko abin da ya faru, akwai wani Jaluta daga cikin kabilar Amalikawa, shine ya zo iyake Bani Isra'ila Yahuda wannan, ya yi fata-fata da su, ya ci nasara a kansu, ya rurrushe gidajensu kuma ya kokore su daga gidajensu, suka shiga kaskanci ta hannun Jaluta. An gane ko? Ta hannun Jaluta. To wannan ya sa tawagar waɗannan Bani Isra'ila suka je gurin wannan annabi. Muƙaddara a wanda aka yi kamar ittifaqi a kansa, shi Shamwilu za mu ɗauka. Suka je suka tambaye shi, muna roƙon Allah, ka roƙan mana Allah ya kai annabin Allah, Allah ya bayyana mana da kwamandan yaƙi wanda zai zama maɗaukin fansa, wanda zai zama jarumi, wanda zai share mana hawayenmu. To shi annabi Shamuilu saboda ɗan uwansu ne kuma ya san halinsu, suna da tufka da warwara, su roƙi abu kuma daga baya zo su warware. Kalli dai akan saniyan nan wanda aka sa suran masu sunanta, wani ƙwarfai ne ba a yi ba akan saniyan nan, kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza. Sai da kashe da suka ce wa inna insha Allah la mutu duna. Manzo Allah ya ce wallahi da ba su ce insha Allah ɗin nan ba, in dai tambaya ce nan da ƙarshen duniya duk abin da suka tambaya za a ba su amsa, ta wahalar da su. Saboda haka annabi Shamuel ya ce gaskiya ina gani zai iya yiwuwa idan aka turo wanda aka nuna muku shine jagoran da za ku bi, wala Allah ma ku zo ku ce bai muku ba, don na san halin ku. Daga ce aya ma za a haka, ai duk wanda aka turo mana yayi daidai, ba ai ba da za ya ce ba mu yi ba a halin an fitar da mu. Shine dai abin da aya take faɗa ko? Ai Allah ya kawo mana wani annabi wanda za mu yi yaƙi a dan Allah, sai ya ce zai iya yiwuwa gare ku idan aka wajabta muku yaƙin ya zamana ba za ku yaƙin ba. Suka ce a'a, har mun sha wuya, me ke gare mu ku a ce ba za mu yaƙi a ɗauka addinin Allah ba, bayan a halin yanzu ka san an fitar da mu daga gidajenmu da mu da 'ya'yanmu da iyalanmu. Shikenan sai aka wajabta musu yaƙin, aka rubuta yaƙin. Kuma za mu gani kamar yadda aka turo musu a Ɗaluta ko? Ɗaluta shine kwamandan, ba ma sai zamana ba shi da kuɗi. Ka ji dai irin mai ta son kuɗi irin ta ɗan adam, kai ka ce yanzu ake son kuɗi na musiba, dama akwai. Saboda ana ganin ɗan waye, shi waye, me ya ajiye. Kaga kamar yau ɗan mutum ya zo da gaskiya komai yawanta kwantena kwantena gaskiya a yanzu ba ta wannan ake ba. Galiban na me ya ajiye, me ya mallaka, me ya gina, me ya kaza. To abin da ya faru kenan, ya ce idan aka wajabta muku yaƙi za ku gudu. Suka cika baki kuwa, kai ba za su da baya ba. To a nan jiya mun yi magana, kai jagora mutum ɗaya kake da mutum biyu, in kana tafiya kada ka yarda yan hauka tafi, za su haukata ka. In dai ka yarda da yan hauka tafi, to za su haukata ka, zama hauka tafi. Kuma haka abin yake da yawa, sai an zuga mutum ya fito ya cika baki, ya gagara a ganin su, ya fito gaba gadi kamar ba mai tankwasa shi. Da an tankwasa mutum sai ga duk ƙarshen wannan yuyun duk sun gudu.
Ai duk ana haka. To hatara ake yi. Saboda haka suka ce su ba gudu ba ja da ba. Allah ya ce da aka wajauta musu yaƙin, tawallau. Me ya tawallau? Suka gudu. Haka yake ai, tawallau, suka gudu. Wannan ayar a shekaru kamar 3 ko 4 baya, akwai wani babban malami, ba za ku title ɗinsa da matsayinsa ba, an ba shi wani matsayi na gaya gaggan almajiransa wanda suke ji da shi. Na ce wannan ayar nake gudu, kana da daraja a zo a ɗaga ka a baka kaza kaza kaza, daga ƙarshe adawa ta zo ta biyo baya, kuma wanda kake ganin sun baka abu ma zo su kalubalance ka. Kuma yanda muka faɗa ɗin haka Allah yi, mun gode wa Allah. Da yawa in aka zo aka zubo ka akan wani abu, in baka tattauna ba, baka lissafa ba, baka yi lissafin dila ba, dila malamin daji, zaki ya kuya a gefe yana ta hallaka namun daji, wai ba shi da lafiya yana jiya. Aka zo ka samu dila aka ce kai na malamin daji baka je dubiya ba? Yace ban je ba. Me ya dalili? Yace na ga sawun shiga, ban ga na fita ba. Na ga sawun shiga ne, da na ga sawun fita. To duk wani abin da zai zo ma kai ƙoƙari ka ga ina sawun shiga yake, ina sawun fita, domin mutane suna da angiza mai kan turuwa, suna da angiza mai kan turuwa, musamman ga waɗanda suke so shine jagora. Wasu a samu munafukai yan fasa-fasa ya sha ruwa, su zo su dinga dukkan mutum sai ya tada fitina ko ya kara, daga ƙarshe da an buge bakin tsanya ko sai ka nemi sauran duk sun gudu. To alqur'ani dai ya karantar da mu haka. Daman mu manufanmu da alqur'ani ya gaya ma jiya da yau da gobe, ya gaya ma jiya da jiyanka da yau ɗinka da gobanka, ka lura da halin ɗan adam. Saboda haka suka gudu illa qalilan minhum, sai ɗan kaɗan, sai yan tsiraru. Allah ya san azalimai. Ayan gaba wadda an yi ta jiya, sai annabin nasu Shamuilu kenan ya ce to shikenan, Allah ya turo muku Ɗalutu, shine jagoran ku, shine sarkin, shi aka baiwa sarauta, ko ba shine malikan ba? In aka ce malakan me kenan? Ba malaika ba, malikan ba, sarki, shine sarki. Bambancin wasali ne kawai. In ka ce malakan, mala'ika kenan, malikan sarki kenan. Sai suka ce a sai anna yakuna lahul mulku alaina, bai cancanta ba. A muna ganin yan siyasa ai mun gaggani a wannan jamhuriya wadda aka fara ta 1999, mun ga gwamnan da ake cewa fitan mana da duk wanda ka zaɓa, mu sai abin da wane yake. Shekara ta kaza ta Allah ce, amma sai wanda gwamna ya nuna. Ba sai mun kama suna ba, ba sai mun kama sunan wanda aka nuna ba. Yan gani kashe ni wanda suke cewa a lokacin koda gwamnati ya yi faɗa wuta, ga shi ba wutar bace ba ma, ta aka yi ayi wani suka dare, kuma wannan wanda suka dare bai zai da faɗi. Aka zo aka yi wani take na tare gargaje, kuma tare gargaje din aka faɗa ruwa. To haka mutane suke, su ce ma ba wani wallahi sai kai, ba gudu ba ja da baya, hattara dai, hattara jagora, sai ba abin. Ko lokacin da wanda shi a da yake cewa mu sai abin da wani yake, wala Allah shi wannan din yana riyawa ne shi za a nuna, yana riyawa ne shi za a nuna. Idan ba a nuna shi ba to ta ɓare. To haka yake, suka ce a'a, ya ma zai zama jagora a cikin mu? Eh, anna lahul anna yakuna lahul mulku alaina, da ina su ma suka roƙi Allah ya kawo. To da Allah ya kawo sun karɓa ba. Wa nahnu haqqu bil mulki, a halin mu muka fi cancanta da samun mulki fiye da shi. Kaga raina matsayi kenan, raina falalar Allah. Da yawa a cikin sunnar Allah ta gudana da yawa, yana kawo abinsa ne da ɗaukakarsa ne ta cikin abin da ka raina. Bar ganin siriri, allura ƙarfe ce. Sai Allah ya bayyana abu wulaƙantacce a ganin idanka, lalatacce, takwarkwasashe, ko bagidaje, ko jahili a ganinka, ko mara matsayi, ko ɗan ƙasƙantattu, shi kuma halarar ta malikul muluki a nan za ta bayyana, a nan za ta yi aikin.
Ko kaso ko kaso ko karkaso. To shine anna yakuna lahul mulku alaina, anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu, ai a halin wa wal hali ne wannan, a halin mu a haƙu bil mulki minhu, mu ne ƴaƴan gadan gadan gado gado, mu muka fi cancanta. Walam yu'ta, shi ba ba a bashi sa'atan min al mali ba, ba shi da kuɗi. To wanda ba shi da kuɗi ya za a mu bi shi? Eh, sai annabin ya ce a'a, Allah ya zaɓe shi, inna Allah astafahu alaikum, Allah ya zaɓe shi akan ku. Ba istifai ba ne? Waye ƙololuwar Muhammadu Mustafa? Muhammadu Rasulullah. Shi Allah ya zaɓa a cikin zaɓi, a cikin zaɓi, a cikin zaɓi. Kuma duk abin da ya danganci annabi zaɓaɓɓe ne. Tun azal, Allah masanin azal abadi ne, baya aikin kuskure Allah. To anan ma Allah ya zaɓi Shamuilu. Wa zadahu bastata, Allah ya bashi shimfiɗuwa da yawa fil ilmi, da ilimi ake jagoranci, wal jism, da ƙarfin jiki da lafiya. Wallahu yuti mulka man yasha, Allah yana bada mulkin sa ga wanda ya so. Allah mai wadataccen ilimi ne, shine wallahu wasi'un alima. Kace Allah mai wadataccen ilimi ne, ko kai fasara mai yanci, Allah mai faɗi ne lamarinsa, iliminsa mai faɗi ne. Annabinsu sai ya ce musu, to ga kamar sun tambaye shi ne, akwai takadiri a nan, akwai wata hujja, akwai wata alama da za mu gane Talutu ne mafi girman jagora ya fi cancanta daga Allah? Shine annabin ya ce, da Allah, annabin su ya ce, alamar Talutu shine jagoran ku, alamar mulkinsa, sunduki zai zo muku, ko ka kira a daka ko akwati zai zo muku daga sama, mala'iku ne suke ɗauke da shi ba. Mutanen Bani Isra'ila sun ga abu mamaki. Wannan akwatin, a cikin akwatin akwai wani ragowa, akwai ragowa, akwai wato asari daga Ubangijinku. Akwai nutsuwa idan kun riƙe akwatin, akwai nutsuwa, ba za a ci ku a yaƙi ba. Kuma akwai wata ragowa daga abin da Annabi Musa, nan alu Musa ana nufin Annabi Musa, abin da Annabi Musa ya bari, kayan da ya zamani da su, kamar rawani, kamar sanda, da abin da Annabi Haruna ya bari kamar takalmi. Shi ne ba a cikin akwatin. Mala'iku ne ma suke ɗauke da akwatin, saboda akwai kayan Annabi Musa ce. To yayin kayan Annabi Muhammad ne ya mala'iku suke ɗauke da shi. A cikin haka akwai aya gare ku idan kun yi imani ba, da mai imani muke magana. Kuma akwatin haka yake, da ya shiga cikin su, duk waɗanda akwatin ya sauka a cikin su, su suke samun nasarori. Shine ma jiya muka yi magana, yanzu akwatin nan wani ba abu ne akwati kadara na adaka, kadara na katako ne, ko kadara na ƙarfe ne, ko kadara na zaiba ne, ko fesa azurfa ko zinari. Amma dai yanzu akwatin kansa mutunci ne da shi, saboda ya kunso kayan Annabi Harun. To yaya akwatu Sayyidi Abdullahi, yaya akwatu Sayyida Amina, wadda ta kunso Sayyidina Rasulullahi? In ba manta mun yi magana nan jiya, amma sai mun ƙara saboda imani yanzu ake farauta, ruwa a jallo. Imani ake farauta, ruwa a jallo. Allah ya kare mu. Saboda haka wannan akwatu haka Allah ya masa daraja saboda kayan Annabi Musa. Aya gaba sai ta ce,
ولما فصل طالوت بالجنود.
To shi Talutu ba shi ne dai sarkin ba? Iya wanda suka ɗan fiɗin da ya tafi da rundunar da aka bashi za su yaƙi mutanen Jalutu.
قال إن الله مبتليكم بنهر.
Sai ce to kuma ba a tafiya gurin Allah santarancan, akwai jarraba. Ka san shi Allah jarraba ce, idan ka tsaya neman halar tsantsa sai ga talauci ya dinga dabe ka. Da wani ya shiga rijiyar haram zai ga ya ɗebo da yawa. Haka aka wani Isra'ila ya kan kifin Asabar ko? A tuna ran Asabar zuwa yake kifin? Ba ya zuwa. Duk ran Asabar ranar kifi ya waje yake tsallakowa. Ka kama ka da ku. Me aka yi a ƙarshe?
Ba rijiya suka ba kuɗi da suka haka ba ran Juma'a da dare da bale ya zo koya musu, sai su bar shi ran Asabar din ya ta faɗa cikin ƙananan kuɗi da bai ba za su kama ba sai ran Lahadi, wato albarkar ofis. Kaga dai an wa Allah wayo kenan, sai Allah ya mai da su birrai. To jarraba ce, sai Allah ya jarrabe su, ya ce ka gaya musu Allah zai jarrabe su da ishirwa, kuma za a samu wata ƙorama a nan gaba, kar ku sha ruwa. Nan ana nufin sojoji idan suna training suna wala da jikinsu, ba a ba mutum ruwa ko a zamani wanda suke bala'in gudun fanfalakin nan, tseren gudu, in mutum ya faɗi ba a washe ruwa. Ko kun san haka? Je ba a ba mutum ruwa, in mutuwa zai, mutuwa zai saboda training. Nan ya tirenance sojojinsa, ya ce to amma za a ce ruwa, Allah zai jarabe ku da wata korama a nan gaba.
فمن
Shariba min, wanda ya sha ruwan falaita minni, ba mutuwa zai ba, amma an kore masa imaninsa. Duk wanda ya sha ruwan ba shi daga cikinmu. Wa man lam yat'amhu, wanda duk bai ɗanɗana ba daga jarrabawa. To nan wata jarraba, wata abu ne na rayuwa na jarraba. To da yawa wanda zai je kadarkon matsayi sai a jefa masa imtihani. Idan mutum takamar ka Allah, takamar ka jazabi a Allah da halarar nan ta manzo Allah kana towa, Allah ba zai baka ka ba, sai jefa ka da son wani abu, ko kuɗi, ko mata, ko son girma, ko son wani abu. Waɗannan duka sai an auna ka, in Allah ya tsallakar da kai to sai ka samu Allah kuma. To haka abin yake. Wanda bai sha ba ko kaɗan fa innahu minni, shine nawa. Amma an ɗan yi alfarma illa man iktarafa ghurfatan, sai dai wanda ya ɗan kamfata kaɗan, wanda ya ɗan sha kaɗan, ya sha ɗan da hannun zai ɗan kamfata ya ɗan zuƙa, to wannan an ɗan masa afuwa. Shine screening ɗin da za a yi musu akan wannan ƙoramar. Wanda Allah ya sa ya riƙe kishirwarsa bai sha da yawa ba, to shine za mu tafi da shi. Na gaya muku ka'idar doka. Saboda haka shi ɗan adam dole sai da doka, ba wani abu da zai tafi babu i da a'a. Suna zuwa fashare bumin, wallahi suna zuwa suka buɗe cikin su, suka ɗauki ruwa iya tsan ransu. Kaga sun baki.
إلا قليلا.
Sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. A nan daman shi Alƙur'ani da sunan Allah ta ce mafi yawa in dai ka ga yawan population na mutane to ba na kirki ba ne. Amma masu imani ƙalilan ma walakin na akasarar nasi la ya'lamuna la ya'qiluna, haka dai akasarar nasi la ya'lamuna, akasarar nasi la, haka dai qalilan ma yu'minun, sai an kaɗan ne suka sha ruwan ɗan kaɗan. Walamma jawazahu, da aka tsallake wannan ƙoramar, shi ɗalutu da shi ya tsallake wannan ƙorama da sojojin da suke tare da shi.
قالوا لا
Ba ka tala na yau mabijalin. Ai an sha ruwa, abu ya sha ruwa, daga yawa ya ce abu ya sha ruwa, ai an manta kenan, sai suka yi sanyi. Shi sa wanda suke ɗaukan yan kwadago suka ɗauke su awoyi, to a cikin tsakiyar awoyin kace ka kawo musu ruwa da abinci sun sha, ai sai barci, sai barci. Shikenan suka samu tsoro, la za ga talanar yau ma bijaluta, mu a yau ba mu da ƙarfin tinkarar Jaluta a yau da rindinarsa.
قال الذين يظنون
Amma waɗanda suka sha kaɗan ɗin, waɗanda suka yarda da jarrabawa, waɗanda suka tabbatar annahum mulaqullahi, yuzannuna tabbatarwa ne, ba zato ne na zannu kawai na tare ba, wanda suka tabbatar su masu rirkar Allah ne, suka ce a mu ƴan kaɗan ne, amma dai mu mun san kan da yawa min fi'atin, akwai ƴar ƙaramar tawaga, ƴar kaɗan ta samu nasara ga wata tawaga mai yawan gaske, amma da izinin lai.
غلبت
Kuma a zamanin annabi ma an ga haka, mutum 313 suka ragargaza mutum 50,000. Sannan fi'atin da yawa da yawa 'yar jama'a dalilatin ƙarama ghalabat ta samu nasara ga fi'atan jama'a kasirata mai yawa bi iznillah, da izinin Allah. Amma wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri.
ولما برزوا
Lokacin da suka yi fito na fito da Jaluta, ga Ɗalutu ga sahabbansa muminai kenan. Ɗalutu, an gane ko? Ɗalutu shine jagora na muminai, shine jagora na Bani Isra'ila da jama'arsa, waɗanda an zubar da wasu tun a wajen shan ruwa, yanzu sai wasu.
An gane ai zubarwa bayan zubarwa ce. Ai tun lokacin da aka rantsar da shi ai an zubar da wasu, ko ba haka ba? Waɗanda suka ci ɗin suka yi da su kuma a gurin shan ruwa, su ma an zubar da wasu. Zubarwa bayan zubarwa kenan. To an fito ga an yi daga, su mutanen ɗalutus da mutanensa sun yi mubaraza. Walan ma barazu li Jaluta, ai walan ma baraza ɗalutu wa junudihi li Jaluta. Kada fa kai ɗaya ya kashe ɗayan.
وجنوده.
Da rundunar Jalutu kafiri.
قالوا ربنا.
Mutanen ɗalutu da ɗalutu suka ce rabbana, ya Ubangiji, afriji alaina sabaran, Allah ka kwaranyo mana haƙuri, ka tabbatar da digadiganmu ba gudu ba ja da baya, ka taimake mu akan mutane kafirai, mutanen Jalutu da shi Jalutun.
وثبت وانصرنا
Shikenan ba hazamu, sai kuma suka ragargaza su din bi izinin lahi, taimakon Allah suka nema, suka ragargaza su da izinin Allah.
وقتل
Dawudu Jalutu. A cikin mutanen Ɗalutu akwai wani ƙaramin yaro, shine yana cikin tafiya sai wani dutse yake kai yaro ɗauke ni, ɗauke ni. Yana yin gaba sai wani dutse na biyu ɗan ƙarami ce kai yaro Dawud ɗauke ni. Sai da ya ɗebi dutsuna uku su ne masa magana. Shi Dawudu da shi ƙaramin yaro ma an raina shi a ciki, ma'ana ba shi da girma da yawa, yana zuwa shi ya setin Jalutun, pau ya dakara, ya sake jifan sai sake jifan sai kashe shi. To ashe wannan yaron a cikin Bani Isra'ila shi zai zama annabi Dawud. Shi Dawudu yana cikin jama'ar Ɗalutu. Ɗalutu ba annabi ba ne, amma ga wani yaro a cikin tawagarsa, shi kuma annabi ne a nan gaba, sunansa Dawudu. Dawudu shi zai haifu Sulaimanu, Sulaimanu ɗan Dawud. Eh, wa qatala Dawudu Jaluta. Ka gane na hau, eh, ko ba haka ba? Sai Dawudu ya kashe Jaluta.
وآتاه الله الملك والحكمة.
Kuma Allah sai ya bai wa Dawudun mulkin a nan gaba, wal hikimata da annabta. Kaga yanzu ba magana Talutun da suka yarda suka bi, sai gashi an dawo da darajar cikin zunde.
وعلمه مما
Allah ya sanar da annabi Dawud, ya Dawud inna ja'alna khalifatan fil ardi, ya ka bashi saka, wa lanna lahu hadida an ni'mal sabiqatin wa qaddarti sardi wa amalu, haka dai.
وعلمه مما
Allah ya sanar da shi abin da ya so ya sanar da shi.
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض.
Da na'am, maimaita in ji.
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض.
Da ba dan Allah yana maganin wasu da wasu ba, kura ta san gidan mai babban sanda, duk wani fitinanne da ba a turo masa kankan kan wanda zai maganinsa, la fasadatil ardu, da duniya ta ɓaci. Guguwar da ta zo ta hallaka masu la ilaha illallah da zagin sahabbai da zagin sharifai da zagin iyayen annabi, ba dan arzikin faila ba da an samu bala'i. An gane yayi duk abu in zai zo sai an kawo abin da zai kankan kan ya maganin sa. Ba wannan ce nassin da aka rubuta ba, Allah yana gaya mana dai duniya tana rayuwa ne yana maganin barna da abu mai kyau. Bal naqadu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahir falakum al wailu mimma tasifuna. Da ba dan Allah yana tunkuɗe sashin mutane na bala'i da sashin mutane na kirki ba, la fasadatil ardu, da duniya za ta tashi, da duniya ta lalace.
ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Sai dai Ubangiji ma abocin falala ne ga halittu.
تلك آيات
Waɗannan su ne ayoyin Allah ya Rasulullahi.
نتلوها عليك.
Muke karanto ta gare ka, muke karanto su, ba ita ba, ayoyi da yawa ai. Tilka ayatul, waɗannan ayoyin Allah ne na tuluha, muke karanto su, ba muke karanto ta ba, muke karanto su alaika gare ka ya Rasulullah bil haqqi da gaskiya. Wa innaka, kai haƙuri ya Rasulullahi, dan Yahudawan zamaninka, dan nasaran zamaninka, dan munafikan zamaninka, wa innaka kai ɗin nan laminal mursalina, Allah ya kana cikin manzanni kuma ka ba su kamar zai ce tilkar rusul, waɗancan ma'aikan faddalna ba'dahum ala ba'd, Mun fifita su, wasu sun fi wasu matsayi a cikin manzanni. Wani ya fi wani dole. Ka zo mana ka ci annabi irin kowa ne, ƙarya kake. Allah ma ta yi tilkar rusulu, waɗancan manzannin. Eh, ba 313 ba, ulul azmi guda biyar. Eh, wa idza akhadna min an-nabiyina mithaqan wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Atto tilkar rusul faddalna ba'dahum, mun fifita sashin su ala ba'd, wallahi wasun bosu. Ka zo mana ka ce annabi irin ka ne, kai annabi ne kai. A cikin annabawan ma ya fi su. Sai ya ce minhum, a cikin su barka ji akwai manya kololuwa, man kallama Allah, wanda Allah ya magana da shi. Waye? Annabi Musa. Wa Annabi Ibrahim ya fi shi. An gane yayi ka karatu dalla dalla, ku karanta mu karanta, ku fahimta mu fahimta, wal Allah ma mu fi ku fahimta, ku rera mana hankali. Ai ba zai yi ba. Karatu ne wannan, ne littafin mu. Tilkar rusulu, mun fa mu sake ba mai tara ma. Tilkar rusulu, waɗancan manyan ma'aika, faddalna, inji Allah, mu muka fifita ba'abahum, wasu sashin, ala ba'abin, wasu sun fi wasu. Kaman suwa? Sai ce a yau ka hada da minhum man kallama Allah, daga cikin su wanda Allah ya yi magana daidai yake da sauran. To Annabi Ibrahim ya fi shi kuma Khalilullahi, sai kuma a ɗauko Habibullahi. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, ya daga sashin wasu akan darajoji. Eh, to kaga sai ce wa atayna Isa bana Maryam al-bayyinat, mun ba annabi Isa hujjoji, mun karfafe shi da ruhul qudus. Jibril kenan shine ruhul qudus ana, amma ruhul haqqi Muhammadu Rasulullahi, duk shine ruhul kauni. Duk wani motsi tun daga farko zuwa ƙarshe da ruhin annabi yake motsawa. Kamar fanka take motsawa da nefa ko wuta, ana cire nefa sai ta tsaya. To duk ruhul kauni manzo Allah ne.
ولو شاء الله.
To dai matsaya ma haka a cikin ayar, matsaya nan, gobe a sake dora a kanta saboda lokaci. Annabi da ya fi kowa, yauwa, annabi ya fi kowa in ba Allah ba, kuma kun kowa din a kun kowa din. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.